Marigayin angon Salisu Idris Ɗanlarai da aka fi sani da Malam ya gamu da ajalin nasa ne a daren Talatar nan bayan da ya baro tukubar mai nama ya dawo gida wajen amaryar tasa Saudar Jibril Adam da aka fi sani da Sayyada, inda aka yi zargin ta fara saukarsa ne da lemo wanda aka yi zargin ta sa guba a cikinsa. Bayan kuma ya sha ne ya fita hayyacinsa, aka yi zargin ta yanka wuyansa a falo, ita kuma ta shige uwar ɗaki ta kulle ƙofa. Maƙota kuma suka jiyo kakari da kururuwarsa, kuma ko da aka je don a kai masa ɗauki sai haura katangar gidan aka yi saboda an riga an rufe ƙofa. Haka ita ma ƙofar ɗakin a kulle, sai ta taga aka haura bayan da aka fashe gilashin tagar, kamar yadda ganau suka shaida, ciki har da wanda shi ne ma ya yi masa wankan gawa.
To mutane da dama ma ba su fuskanci cewar an yanka masa wuyan ba, sai da aka je asibiti aka ga ai wuyan ma wato wukar ta shiga sosai da sosai.
Tsakiyar wuya ne daga gefen makogaro, wannan jijiyoyin guda biyu da suka sa makogaro a tsakiya. Eh to gaskiya abin da dama ya faɗa shine da ya fito yake cewa matar ce ta yanka shi, domin lokacin da ta yi masa abin suna cikin gida su su kaɗai, sai mahaifiyarsa ta jiyo ihunsa yana kiranta yana "Umma, umma, umma." Suka zagayo suka tarar da gidan a rufe, ana haura sai aka ƙofar falon ma an rufe ta. To sai ta window ne aka fasa.
To bayan faro al'amarin dai, tarin fusatattun matasan yankin sun yi fushi tare da gangamin yunƙurin ɗaukar doka a hannu akan waccan amarya, kafin daga bisani jami'an tsaro suka zo.
Eh, gaskiya matasa sun fusata, dan da kyar ma aka fitar da yarinyar da an san tana ciki ma, to gaskiya da abin da zai faru yayi muni. Yan sanda suka zo a gaggauce suka fitar da ita. To ba a bari ma mu dai yanzu ba a bayyana mana cewar ga station ɗin da suke ba. Auren zumunci suke gaskiya, dan jiya baban yarinyar ma yana gurin yana ta tsine mata albarka, yana a kashe ta ita ma dan Allah.
To an dai yi zargin dama can auren na haɗi ne bayan da ya nemi auren wata 'yar dangi ta ce ba ta son sa, don haka aka sake buƙatarsa da ya nemi wata a dangin, hakan kuwa aka yi, kamar yadda mahaifinsa Idris Ɗanlarai ya bayyana.
Ko wacce ta ce ita ba ta so.
Da shi ɗin a baya?
Shi ɗin kuma shi kenan da ta ce ba ta so, shi ma ya kiyaye mata. Saboda haka muka ce masa duk yanda za a yi a gidan nan a ɓangaren Hajiya ka samu 'yarta guda ɗaya ka aura. Shi kenan ya ce to shi kenan ya gano wannan Sayyada ita ta yi masa. Saboda haka zai aure ta. Ta ja ta ɗaki ta tambaye ta, ta ce ke ma kina son sa tsakaninki da Allah? Ta ce tana son sa. Kuma in ya je zance duk ran Juma'a ba ta ƙin zuwa gunsa zance, ba sa ƙin yin hirarsu. In abu take da buƙata ma za ta ce ya siya mata. To aka zo aka wannan aure haka ta faru. Tunda gaskiya ta ɓoye ƙiyayyarta ba ta yi tsakaninta da Allah ba. Duk abin da ta yi idan ta yi don biyan buƙatarta ne ko don wani cin mutunci ta yi. Ga ta ga Allah da ya halicce ta, ga kuma duniya. Mu dai mun ce mata ga ta nan ga Allah. Mu da su ba ma buƙatar komai, ba za mu yi shari'a da su ba.
To mahaifiyarsa dai Binta Abdullahi ta ce ko a kwanaki 3 kafin faruwar hakan sai da amaryar ta rufe masa ƙofar ɗaki ta hana shi shiga.
Nan da ya zo ya ce min dai ta rufe, ce to ka rabu da ita. Tunda ɗakin guda biyu ne, ce ka je kai kwance ka haɗin, ya ce min to shikenan.
Da ta rufe ƙofar ta hana shi shiga, me kuka fahimta?
Ni ban fahimci komai ba wallahi. Tunda dai wacce aka haɗa sun ba a ta yi aura ba ai. Ita wacce da ta ce ba ta son sa sai muka haƙura. Ita kuma ɗin kawai je ganta daga baya daman tunda wancan haɗin da aka yi bai haɗu ba, ya ce to yanzu sai a haɗa wannan ɗin tunda Allah ya nufa. Sai ya ce in ma za a kai kuɗi, na ce to malam a kai maka kuɗi Allah ya sanya a na ce ka gani dai maka na ce ba ni ne ya zaɓa ba, ya ce ya zaɓa. Ni fata na da hi Ubangiji Allah ya sa aljanna firdaus ce makoma tsakanin ni da hi.
To sai dai a yayin da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin amaryar ya ce ba zai magana ba, su kuwa iyayen marigayin angon sun ce ba za su yi shari'a da su ba tun da dai duk dangi ne. Alhaji Bello Abdullahi Gadon Ƙaya, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, ya ce ko su sun yafe haƙƙi ba za su yi shari'a ba, to akwai haƙƙi na gwamnati domin dai a yi wa tufkar hanci.
Saboda haka ko sun ce sun yafe, to gwamnati aka yi wa laifi ba su aka yi wa laifi ba. Saboda haka ko sun yafe ko ba su yafe ba, shari'a za ta tafi a doron doka. In sun zo kotu falilahi hamdu, in ma ba su zo ba ai akwai lauyan gwamnati wanda shine zai kula da wannan abun. Saboda haka ba wani abu ko sun ce ba za su yi shari'a ba, ai shari'a za ta tafi. Har sai kuma mu zuba ido mu ga abin da Allah zai yi, kuma mu ga ita kanta shari'ar a ina za ta abin nan. Amma za mu bibiyi shari'ar nan tun daga tushen police station har zuwa kotun koli in ana zuwa. In Allah da sai mun ga tunkwal uwar daka.
To a kan batun da mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, amma sai dai hakan namu bai cimma ruwa ba, watakila sai dai ko a nan gaba. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.